Mai wayo. Littafin da ya samu rubutowa daga Fadila Lamido. Ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi kuma har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kuma ke cewa ai sauraro lafiya cikin littafi na shidan ɗin. Inda a littafi na biyar mun kwana ciki ciki Hajiya ta amsa sallamar Ummi. Fatima tana ganin Ummi ta fara ƙoƙarin miƙewa, Hajiya ta sa hannu ta riƙe ta sannan ta ce kwanta abinki. To wannan takaitacce kenan. To a littafi na shidan za mu ɗora daga nan da yardan Ubangiji. Zuwa can Ummi da ta ga shirun yayi yawa bayan ta san cewa surukar tata mutum ce mai sauƙin kai da sakin fiska kana wasa da dariya. Amma yau ta ga saɓanin haka. Bayan Ummi ta gama tunani ne ta yi kundumbala ta ce Hajiya na zo ne akan maganan Fatima da Haidar. Kan Hajiya na ƙasa ta ce ƙoƙarin ta zai Fatima kai take to ina jin ki ya aka yi kuma? Ta ce ba wai wani abu bane Hajiya, dama haƙuri na zo na baki don Allah ki yi haƙuri komai ya wuce. Dariya Hajiya ta yi sannan ta ce ashe baki da kunya ban sani ba. Ai yau ne na san baki da kunya. Ban zaci za ki zo ki tare ni da maganar Haidar da Fatima ba. Kin manta lokacin da kike cewa rufa wa Fatima asiri Haidar zai yi saboda tsautsayin da ya faɗa mata? Yanzu ba dan Allah ya tona asiri ba nan da shekara 1000 idan muna nan sai kin goranta mata. Kuma abin da ya fi ban mamaki duk abin da Haidar yake baki gani wai har kike ke da kanki zaki buɗi baki kina faɗi duk abin da namiji ya ado ne. To zai ƙaraci adonsa, mu ba mu buƙatar adon. Ummi ji ta kamar ƙasa ta buɗe ta shige saboda kunya. Yanzu ne ta gane bai kamata ta biye wa Haidar akan abin da Haidar yake yi ba. Cikin kuka ta ce Hajiya tabbas a baya na yi babban kuskure amma ina neman gafara don girman Allah ki taya ni ba wa Fatima haƙuri ta yi haƙuri ta yafe mini. Fatima da take kwance jikin Hajiya ta kasa matse ta ƙara matsa idonta kamar mai bacci. Haidar ne ya yi sallama ya shigo. Bai ma kalli inda Ummi take ba, kai tsaye ya wuce gaban Hajiya ya tsuguna yana leƙen Fatima. Hajiya bata ce komai ba illa bin shi da ta yi da kallo. Zuwa can ya daga hannu zai kai jikin Fatima, muryar Hajiya ya ji tana faɗi idan ka taɓa yarinyar nan ina mai tabbatar maka da cewa ranka zai ɓaci. Ko a jikin shi matsawa ya ƙara zai kai hannun shi ya taɓa hancinta ya ɗan taɓa. Zabura ta yi ta miƙe ta yi ɗakin Hajiya tare da faɗin Allah ya isa. Tashi ya zai bi bayanta. A lokacin Ummi ta yi masa magana cikin muryar ta wadda muryar kuka ne ta ce kar ka bi ta Haidar, ka yi wa Fatima laifi, yanzu neman gafara ya dace a yi ba wai wani abu ba. Daidai lokacin Hajiya Yadikko ta fito daga kicin riƙe da wata 'yar ƙaramar muciya tana faɗin idan ka cika ɗan iska ka bi ta, in har baka bi ta ba ka rena uwar kamar kunya fitsararre kawai. Juyowa ya kalli fuskar Ummi ya san lallai kam ta yi kuka. Wani haushi ne ya taso masa ya juya ya kalli Hajiya ce wai ke kan me yasa kike da shishigi ne sai ka ce yarki. Ummi ta daka mai tsawa ta ce me tashi ka bar gidan nan. Haidar na gaba Ummi tana biye da shi a baya suka bar gidan. Ummi ta ce ki haƙuri Hajiya mun tafi. Buɗe baki ta za ta yi magana Haidar ya ce zan dawo in dai baki bani Fatima ba ba zan taɓa daina zuwa ba. Na dinga sintiri kenan har suka koma gida. Haidar cike yake da haushin Hajiya. Ummi kuwa kalaman Hajiya ne suka tsaya mata a makoshi. Ba abin da ya fi bata mamaki wai yau Fatima ce ta ƙi gaishe ta har take wani bacci dan kawai kar ta gaishe ta. Taslim ne ta katse mata tunani tare da faɗin Ummi kun dawo. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce mun dawo Taslim. Ta sake cewa ina Fatima na ɗauka tare za ku dawo. Sai da Ummi ta share hawaye ta ce Fatima ina ga sai dai mu yi haƙuri domin ta riga ta haɗa kai da Hajiya. Suna son gana wa Haidar azaba ne saboda sun fahimci ya kamu da son Fatima. Ni kaina baki ga yadda Hajiya ta rufe ido ta ci min mutunci ba. Fatima kuma da kika gani ko kallo ban ishe ta ba bare in sa ran za ta gaida ni. Tuni Taslim ta dafi ƙirji ta ce Hajiya Fatiman ne ta miki haka? Ba dole ba ne ta dawo, shi ma ya Haidar ɗin ya cika naci ya rabu da ita. Ummi ta ce Haidar ba zai iya rabuwa da Fatima ba, a halin yanzu ya zama kamar wani wawa a kanta. Tunda nake ban taɓa tunani akwai hanyar da za akwai yarinyar da za ta juya Haidar ba. Yanzu fa ko maganar Fatima yake yi babu ya ki ga hawaye. Miƙewa Taslim ta ce Ummi yanzu kuwa ya zama dole ya rabu da ita. Suna haka Haidar ya shigo jiki a sanye ya zauna ce Ummi yaushe Alhaji babba zai dawo ne? Cikin ɗaure fuska Ummi ta ce ina zan sani, ka je ka tambayi daɗin kuma na ko Alhaji Yusuf, na san ko Hajiya Yadikko ba za ta san lokacin da zai da ba. Shiru ya zuwa can ya ƙwalla ta cika ido ya ce to yanzu Ummi ya zan yi? Haƙuri.
Haƙuri na ya gama ƙarewa, na rasa ya zan yi. Ummi, don Allah ki taimaka. Taslim ta buɗe baki ta ce, to ya kai ma ai sai ka yi haƙuri ka rabu da ita mana, tunda ta ce ba ta so. Ga 'yan mata nan, ka nema wata mana. Yadda ta yi magana ne Haidar kallon ta kawai ke ta yi ƙasa da kai, miƙewa ya a zuciya ya fara tahowa kusa da ita. Ummi ta zo da sauri ta tare. Don haka Haidar ya fara faɗin, to don ubanki ina wasa da ke ne ko ni sa'anki ne? Da ƙyar Ummi ta fidda shi daga ɗakin. Kwanci tashi ba wuya, Fatima sai da ta yi sati 5 a gidan Hajiya Yadiko. Haidar sintiri har ya gaji ya koma ruwa, don yanzu har gida yake kawo 'yan mata. Ummi ta yi magana har ta gaji, kuma ta yi ta yi da shi ya nemo wata ya aura, yaƙi. Fatima na kwanci kan gadon Hajiya Yadiko sai share bacci take. Hajiya ta bi ta da kallo ta ce, ke wai baccin nan na lafiya? Miƙewa ta ce, Hajiya, gajiya na yi. Da sauri ta ce, aikin me kika yi zaki ce min gajiya kika yi? Ga iyayenki nan sun zo. Fatima na ƙoƙarin tashi, Hajiya Yadiko ta bi ta da kallo ta ce, anya ba ciki gare ki ba? Yaushe yaushe rabonki da ke al'ada ma tukun? Cikin Fatima ne ya bada wani irin tsu saboda tsabar tsoro. Hajiya ta sake cewa, da ke nake magana, buɗe tafin hannunki na gani. Ƙara damƙe hannunta ta sannan ta ce, Hajiya ki bari, kar fa ki ja min bala'i, ni ban da komai, yanzun nan ma al'ada nake yi da kika gani. Kallonta ta yi cike da wani yanayi sannan ta ce, kar ki kamin iskanci, ba yau aka haife ni ba, tun ba yau ba na lura da ke ciki gare ki. Hawaye ne zubo Fatima cikin kuka ta ce, ni ba ciki nake da shi ba, kawai dai ki kalle ni da kyau da ki ce min wani ciki da nake da shi. Ke likita ce ko kuma likita ma? Ai ko likita ma sai ya duba. Ƙarshe maganar ta yi tare da turo baki sannan ta miƙe ta yi falo. Dadi dai ta gani tare da babanta. Dadi na ganin ta ya washe baki ya ce, mama na ya dai baki da lafiya ne? Duk sanda na zo sai Hajiya ta ce min kina bacci. Dariya ta yi sannan ta zauna ta ce, lafiya lau, na gaji ne kawai Daɗi. Ta gaishe da Daɗi ya amsa. Mahaifinta kamar ba za ta gaishe shi ba har ta yi fiska kuma. Kallon da Daɗi ya mata ne yasa ta gaishe shi. Alhaji Yusuf kamar bai ji ta ba yana kallon wani wuri. Hajiya ta bi shi da kallo ta ce, kana nufin wai fushi kake da ita ne? To shi kenan. Ni ma nan kuma kar ka kuskura ka ƙara tunƙara na da sunan wani abu, ni ma fushi nake da kai. Yadda kake gadara ‘yarka ce, ni ma kai ɗana ne. Sai ka tashi ka bar min gidana. Tashin hankali. Cikin sanyin murya ce, Hajiya ki yi haƙuri. Kawai na ga bai kamata ba ne tunda Haidar da Fatima duk ɗaya suke a wajenki. Gashi ya zo duk kusan ya zama wani iri ɗaya, duk ya biya rame. Da sauri ta ce, to shikenan. Ba rama ba ya zama tsinken sakace. Ba abin da ya dame ni, ƙarshe rama kenan. Shi ya ɗaura wa kansa ai ya fita mana. Dadi shiru ya bai ce komai ba, zuwa can ya juya gurin Fatima ya ce, tashi ki kawo mini ruwa mana. Shiru ta ji ta sa hannunta kan dama hannunta na bisa cinyar Daɗi. Ya sake cewa, Fatima da ke nake. Nan ma shiru. Hajiya ta juyar da kallon ta ga Fatima ta miƙe tare da faɗin, bari na kama maka. Fatima yanzu inda menene haka ta koma inda ka san kasa wajen bacci. Zuwa can ta dawo ɗauke da ruwa ta ci gaba da faɗi, kun ga wannan baccin nata tun asuba take, yanzu haka ko sallan azahar ba ta yi ba. Tana buɗe ido za ta sake mayarwa. Cikin takaici Alhaji ya ce, me yake damun Fatima ne kuma kika bar ta? Wannan iskanci ne, ga la'asar ta taho. Daidai lokacin da ya zabga mata rankwashi, da sauri ta miƙe ta riƙe. Kallon su take cikin faɗa ce, ki je ki alwala ki zo ki sallah yanzun nan. Wucewa ta yi sumuyi sumuyi zuwa can ta fito da hijabi, gefen Hajiya ta shimfiɗa sallaya. Tana idar da sallah cikin kan sallayan bacci ya ɗauke ta. Wannan karo Daɗi ne magana, Hajiya, yarinyar nan baccin lafiya take? Jifa sai ka ce wata 'yar maye. Alhaji Yusuf ya ce, kash, kai shiru kawai, jira nake na tashi na buga ta da bango tukunna ai. Da sauri ta ce, shikenan, ka buga ta da bangon mu gani. Kana so ka ja mana bala'i kenan, ku bar ta ta yi baccinta saboda baccin nan mai dalili take yi, ciki gare ta. Shiru kowa yayi da abin da yake saka. Zuwa can Daɗi ya ce, Hajiya, ya kamata mu je asibiti domin a tabbatar. Hajiya ta kalli Alhaji Yusuf ta ce, to kai zaka kai ta? Da sauri ya miƙe ya ce, Allah ya kiyaye, mijinta ya kamata a kira ba ni ba. Da sauri cikin ya fito kawai cikin shi ne. Duk maganar da suke ba ƙaramin daɗi ya mai ba. Hajiya kuwa Alhaji na fita ta bi bayan shi da harara, ta miƙe ta ce, bari na je na kai ta. Daɗi miƙewa ya ce, to shikenan, tashe ta sai mu tafi tare mana. Hakan kuwa aka yi. Daɗi ne ya je aka yi gwaje-gwaje, likita ya shaida musu tana da ciki na sati 6. Ranar Daɗi da ya koma gida cike da farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa, yana shiga kuwa inda suka haɗu da Haidar zai fita ya risina Ya gaida shi, amsawa ya a ciki, sannan ya wuce inda yake yaba abin da ya ba wa Haidar mamaki. Tunda abin ne ya faru Daɗi baya amsa gaisuwar shi, dan haka Haidar ya shiga tantama ko dai Daɗi bai gane shi ba ne, dan ya ga kamar a ruɗe yake. Ummi na zaune da Taslim a ɗaki, shiru suka yi, kowa da abin da yake sakawa. Ita ko Ummi tunanin mijinta ne a zuciyarta, saboda tunda abin da ya faru baya magana da kowa sai dai Taslim. A cewarsa ita take ɗaure mishi gindi, yayin da shi ma Daɗi a cewar shi a ɗaya ɓangare Taslim ce kaɗai ke masa biyayya. Ita ko Taslim Haidar ne ya hana ta sakat a gida, da zaran ya ganta zai kai mata duka. Gani yake Taslim munafuka ce, ba ta son farin cikin shi, don ya ga alama har da ita a sanya rabu da Fatima. Suna haka suka ga an turo. Da sauri Ummi ta kalli gurin domin a zaton ta Haidar ne. Baki ta suke tana kallon Daɗi, shi ma ita yake kallo fuska da murmushi. Zama yayi a bakin gadon, don haka Taslim ta gaida shi ta miƙe cike da mamaki. Tunda take da wayonta dai bata taɓa ganin Daɗi ya shiga ɗakin Ummi ba sai a yau ɗin nan. Ita ko Ummi daɗi ta ji ba kaɗan ba, sai kawai ta dake ta ɓoye farin cikinta. A hankali hankali kwance ta ce, "Lafiya kuwa?" Murmushi ya sanna ya ce, "Baki san ina fushi da ke ba ne, ba za ki iya zuwa kenan ki ban haƙuri ba. Laifi na maka kawai dai laifin Haidar ne ya shafe ni, ni ban yi maka komai ba ai na tura shi kuma nema abin bai min daɗi ba." Ɗaga hannu ya sanna ya ce, "To ba wannan ne ya kare ba, albishir na zo na miki." Ta ce, "Ina jin ka." Ya sake cewa, "Za ki bani tukuici?" Murmushi ta ce, "In dai ya cancanci na baka zan baka." Sai da ya cire hular kanshi ya ce, "Fatima tana ɗauke da cikin Haidar." Farin ciki ne rufe Ummi, sannan ta ce, "Alhaji, dan Allah da gaske kake?" Dariya ya ce, "Zan miki wasa ne?" Daga nan ya bata labarin yadda aka yi. Ta ce, "Kai, na ji daɗin wannan labari, zan baka tukuici anjima." Da daddare Ummi zama ta tana jiran Haidar ya dawo ta mishi albishir, amma har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 12:15 na dare ya dawo, kai tsaye ɗakin sa ya nufa, domin yau tun safe cikinsa ke ciwo, kuma ya san ba wani abu ba ne illa sha'awa da ke damunsa. Ko fita bai yi ba, bai da niyyar fita bare ya samu wacce za ta biya mai buƙata. Amma dai 'yan matan nan yana ganin su ya kasa amfani da su. Kusan 'yan mata biyar ne suka neme shi, bai damu da su ba, sai kawai ya tafi da niyyar zai wani abu sai ya kasa. Don haka ya tattara ya dawo gida. Kwance yake a daidai lokacin da yake nan a makekin gadonsa, daga shi sai gajeren wando. Wani zafi yake ji a ran shi, murƙususu yake zuwa ta yanzu numfashi na neman ɗaukewa. Don haka ya fara nemo Alhaji namban shi. Yana ɗauka ce, "Baba, don Allah a kai ni asibiti, zan mutu, zan mutu." Abin da ya faɗa kenan ya kashe waya. Salis ne ya faɗo masa a rai, domin da a ce yana nan ba zai galabaita ba, zai taimaka mishi ko da kuwa ba gida ɗaya suke ba. Nan fa ya fara kuka. Bayan minti da ba su wuce 30 ba, Alhaji Yusuf ya zo ɗauke shi zuwa asibiti cike da ɓacin rai. Ƙarfe 8 na safe suka baro asibiti inda yake kan motar, yayin da Haidar ke gefe. Lokacin da suka ƙarisa gidan Daɗi, Alhaji Yusuf ya tsaya ya kira namban mahaifinsu Alhaji Salisu. Bayan ya ɗauka ne ya fara gaishe shi, ya gaya mai matsalar Haidar da Fatima. Da ya gaya mai komai, cikin da Fatima ke ɗauke da shi shine bai faɗa ba. Bayan ya gama ne sannan ya ce, "To ku saurare ni, ina tafiya satin nan." Kashe waya sannan ya ƙarisa gida inda suka zo. Suna zaune a falo suka ji sallamarsa tare da Haidar. Daɗi ya kalle su ya ce, "Daga ina?" Cikin takaici ya ce, "Dole ku tambaya tunda kun kwantar da hankalinku, hankalinku a kwance, yana cikin rashin lafiya, ba don Allah ya sa ya kira ni ba da sai dai ya mutu." Murmushi Daɗi ya ce, "To me da tunda Allah ya sa ka ga muhimmancinsa ba shi kenan ba. Ai da ya san da mu da ya damu da mu da ya neme mu." Ya juya kalli Haidar, "Me ya same ka?" Cike da mamaki Haidar ke kallon Daɗi, ya kasa furta komai, mamakin saukowan Daɗi yayi. Ummi ta ce, "Ba da kai ake magana ba ne." Ya buɗe baki ce, "Ciwon ciki ne." Shiru ta tare da nazari. Muryar Daɗi ta je yana tambayar, "Dama kana ciwon ciki ne?" "Eh, ina yi." Shiru yayi ya ziyarci falon ɗin. Zuwa can Alhaji Yusuf ya miƙe wa Ummi sallama, Daɗi ma ya miƙe ya bi shi. Suna fita Ummi ta dubi Haidar ta ce, "Ya jikin naka?" Ce, "Da sauƙi." Ta sake cewa, "Jiya ina jiran ka ka dana ma albishir, har na bacci baka da ba." Da sauri ya wago, "Ummi, Daɗi ya ce na je na taho da Fatima ne?" Da sauri ta ce, "Ba haka ba ne, amma dai Fatima na da cikin ka ne." Miƙewa ya da sauri ya dunkule hannun shi ya ce, "Yes, thank God." Komawa ya faɗo kan kujera da ƙarfi. Ummi kallon shi take da murna. Ganin inda Ummi ke kallo ne sai kunya in ke kallon shi kunya ya kama shi, ya so saka ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, mantawa ne kina gurin." Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Kar ka damu, ka yi abin ka, zamani ne." Tana wucewa ya miƙe, ji yayi kawai ya je shi garas ragas, dole ne a bashi matar shi. Don haka motar shi ya shiga ya zauna. Ya ji Alhaji Yusuf na kwala mai kira, ya sauko.
Ya nufi gurin Daɗi da Alhaji ne suke zaune, tsugunawa gaban su ya ce, "Gane." Alhaji ya ce, "To shikenan, kai da baka da lafiya ina zaka? Ba na son yawace yawacen banza fa." Iya ya sosa sannan ya ce, "Gidan Hajiya zani." Shiru suka yi, sannan kowa ya kalle shi ce, "To sai ka dawo." Ita ko Fatima tun da suka dawo daga asibiti take kuka. Hajiya ta yi ta yi ta shiru ta ƙi. Haka suka kwana kuka har da majina. Ganin inda hankalin ta duk ya tashi ne yasa Hajiya ta fara tunani kar fa damuwan Fatima ya sa cikin ne ya zube. Idan kuwa haka ya kasance ba za ta ji daɗi ba, domin suna da buƙatan yara. Dabara ta faɗo mata, don haka ta fara ta dafa ta tace, "Haba Fatima, daga cewa kina da ciki sai ki tada hankali. Idan kina tunanin za a ce za ki koma gidan Haidar ne saboda kina da ciki, kwantar da hankalinki. Ba za ta bari ki koma ba, zan bari ki koma gurinsa ba." Cikin kuka ta ce, "Ni dai so nake kawai a cire min cikin nan. Haka kawai ina zaman zamana a ce wai ciki gare ni." Zaro ido Hajiya ta yi ta ce, "Fatima, kina hauka ne? Daga yau kar na sake jin zancen zub da ciki a bakinki, idan ba haka ba ko kwanan nan za mu raba jiha. An gaya miki ni ba ni da hankali ne? Ko kuma na ga mahaukaciya ce irin ki? Kaga yarinyar banziya ko banza ko?" Ta inda Hajiya take shiga ba ta nan take fita ba. Da sauri Fatima ta miƙe cikin jin haushin Hajiya ta shige ɗaki. Zuwa can sai gashi ta fito sanye da hijabi tana ɗauke da akwati. Cikin faɗa Hajiya ta ce, "Ina zaki?" Turo baki ta ta share hawayen da ke fuskanta ta ce, "Shikenan sai ki ta min masifa, gidan babana zan koma." Da zauri ta miƙe ta ce, "Oho, kin ci ban tan ubanki ba gidan babanki ba. Babban magana. Wace irin yarinya ce ke da babu damar a gaya miki gaskiya? Don ubanki Allah ya miki kyauta ki ce mai baki so, bayan kina gani ba yawa gare ku ba. Na so a ce na haifi yara da yawa, amma Allah bai bani ba, guda biyu ya bani. Na yi masa godiya, na yi ta addu'a da ta sanadiyar biyun nan za mu yi, wato gashi ma yanzu hakan ɗin ma su ɗin ma ku uku kawai kuka rage musu, kuma idan Allah ya so ku ukun ɗin ma sai ku tara mana masu yawa ɗin." Cike da haushi Fatima ta kalli Hajiya ta ce, "Tab, da yake ke za a bar wa gadin duniyan ko?" Ita ma Hajiya cikin faɗa ta ce, "To ai sai ki zo ki ƙarisa ni." Dariyan Haidar suka ji daga bakin ƙofa, duk suka mai da hankalin su gunshi. Har yanzu dariya yake hawa hannun shi a cikin aljihu. Zuwa can ya tsagaita da dariyar ya fara takowa cikin falo ya zauna ya ce, "Yau dai na gan ku a rana. Kun gama kulle-kullen naku." Hajiya ta ƙara ɗaura fuska, "Ba na son shashancin banza fa. Kulle-kullen me muke? Hajiya, idan ba kulle-kulle ba ta ya za a yi daga abu ya faru ki wani kanainaye kina ta ziga yarinya?" Ya juya ɓarin Fatima ya ce, "Ki haƙuri Fatima, ki zauna, zan miki abin da kike so. Idan dai cikin ne baki so a raba ki da shi, kar ki damu." Ya sa ta a gaba ya riƙe akwatin sannan ya ce, "Wannan ba matsala ba ce, ki tashi mu je asibiti yanzu a cire miki." Buge hannun shi ta sake akwatin ta koma ɗaki tana hawaye. Cikin sauri ya bi ta, Hajiya kuwa ido kawai ta zuba musu. Yana shiga ya same ta ta kwanta rub da ciki bakin gado, ya zauna ya sa hannu ya ɗago ta. Duk ƙoƙarin da ta take yi domin ta ƙwace ya ƙi sake ta. Ya ƙara matse ta a jikin shi yana mata sumba. Tun tana ƙwacewa har ta yi laƙwas a jikin shi, domin ta gane wahala za ta sha, ba za ta iya ƙwace kanta ba. Zuwa can ya saurara mata, ya buɗe baki a hankali ya ce, "Fatima, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe mini, na san na miki laifi. Ina mai roƙon alfarma da ki yafe min ki dawo gare ni, ki daina biye wa zugar Hajiya. Ruɗun tsufa ke damunta." Ƙara kwantar da murya ya ci gaba da yi tare da bata haƙuri, "Ki amince ki dawo gare ni." Inda ya ta mata bayanai, tuni hawayen da yake zubo mata domin kalaman Haidar ya tuno mata da Salis, shi ma haka yake faɗa mata. Cikin kuka take faɗi, "Ba za ka iya ba. Domin kuwa ya Salis ya daɗe da faɗa min haka, gashi ya tafi ya bar ni. Na so a ce yana nan asirin ka ya tono da ka ji kunya." Cike da takaici ya ce, "Fatima, har akwai wata kunya da ta wuce wadda na ji yanzu? Kowa fa a cikin danginmu ya san halin da nake ciki. Hatta Taslim ƙaramar ƙanwata ta daina girmama ni. Kuma da kike maganar Salis, ni na san Salis da shi ne, wallahi shi ne mutum na farko da zai fara gafarta mini. Na sani zai ji tausayina kuma zai ƙoƙari ya ga ya fahimtar ya fitar da ni daga duk kuncin da nake ciki. Ina mai roƙonki albarkacin son da kike wa na Salis ɗan uwana ki yafe mini." Kuka take sosai, don haka ya jawo ta kan ƙirjin shi yana faɗi, "Don Allah ki haƙuri ki yafe min. Mu yi addu'a kuma Allah ya ji kan Salis, Allah ya gafarta mai, Ubangiji ya haskaka kabarinsa." Cikin kuka take amsawa da amin, amin, amin. Ya ƙara matse ta kamar zai saka ta a cikin shi. Sai da suka kwashe minti 30 a haka Fatima ta ɗago kanta ta fara share hawaye. Cikin ido ta kalli Haidar ta ce, Ka ce duk abin da nake so za ka min. Da sauri ya ce, "Kware, me kike so yanzu? Faɗa mini me za a yi miki." Da sauri ta ce, "A cire cikin nan." Shiru ya zuwa can ce, "Shikenan, gobe zan zo na ɗauke ki. Ƙarfe nawa ya kamata na zo?" Ta ce, "Ko ma yaushe ka zo, amma ka zo da wuri." Miƙewa ya tare da faɗin, "An gama, ranki ya daɗe." Ya zuba hannu a aljihun shi ya ce, "Zan wuce, baki ce na gaida kowa ba." Ya matsa fuska ta sannan ta ce, "Ina jiran ka sai ka zo, kai dai ka zo da wuri." Murmushi ya sannan ya ce, "Shikenan." Yana fita kalli Hajiya da ke zaune a falo, sannan duk baƙin ciki ya cika ta. Yana fitowa ce, "To, duk ɗan baƙin ciki sai ya mutu." Yana fita Hajiya ta murmushi ta ce, "Ja'iri." Cike da farin ciki ya koma gida. Washe gari ƙarfe 9 a gidan Hajiya ta mai. Fatima na bacci, sai da ya jira ta ta tashi, tana buɗe ido kuwa ta fito falo da niyyar tambayar Hajiya Haidar ya zo. Tana fita ta gan shi zama kusa da Hajiya. Da sauri ta koma ta ɗauko gile ta fito tana faɗin, "Muje." Hajiya ta kalli fuskar Haidar sannan ta kalli Fatima ta ce, "Ina za ku?" Haidar ya miƙe sannan ya ce, "Ina ruwanki?" Ita ma Hajiya miƙiya ta ce, "To babu babu fa." Amma dai Fatima an yi wayon banza. Ba su ce komai ba suka bar gidan ɗin. Suna zuwa asibiti, Haidar kaɗai ya shiga. Zuwa can ya kira Fatima. Bayan ta zauna gaban likita ya jiyo gare ta ya fara mata bayani. "Madam, mijinki ya min bayani, zan baki magani, amma fa ki sani komai na buƙatar sirri. Ki kama bakinki, kar ki gaya wa kowa. Maganin da zaki sha yana da kyau, ba kowane asibiti ake samu ba. Idan kika sha maganin nan, fitsarin cikin zaki zai fita. Maganin yana da dokoki." Fatima ta mai da hankali gare shi. Ya ci gaba da cewa, daga cikin ƙa'idodin maganin akwai cin abinci a kan lokaci, ba a son mai shan maganin na ya zauna da damuwa. Sannan idan zaki kwanta bacci, ki kwanta ta gefe dama ko hagu. Idan kika kiyaye waɗannan dokoki, kwana ɗaya ba zaki ba cikin nan zai fita. Miƙa mata magani yayi sannan ya ce, ko da cikin ya fita, ba a daina shan magani. Idan ya ƙare sai ku dawo a canza muku wani. Dan idan kina shan magani ba za ki ɗauki ciki ba sai ranar da kika daina sha. Godiya suka yi sannan suka mai sallama suka tafi. Suna tafiya Haidar ya kalli Fatima da ta zauna shiru ya ce, "Fatima, tunanin me kike? Kina so cikin na ya fita da wuri kuwa?" "Ina so mana, zai fita kuma." Shiru suka yi. Zuwa can ta sake cewa, "Haidar, dama kai baka son yara ne?" Daidai lokacin da zai karya kwanan gidan su Hajiya ya ce, "Ina so, amma ba yanzu ba." Ta buɗe baki za ta yi magana, wata tambayar ta ji yana faɗo mata. To Alhaji Babba ya dawo. Ta ɗaga tana ɗagowa kuwa ta gajerin motocin da ke gabansu, ta tabbatar lallai Alhaji Salisu ne ya dawo daga tafiyar da ya kusan tare suka isa gidan. Alhaji Babba na sauka a mota suna fitowa cike da fara'a. Hajiya Alhaji ke kallon su. Bayan sun shiga gida ne cike da annishuwa. Alhaji Salisu yana zaune, yara guda biyu ne a gaban shi gefe guda gefe. Ummi ce da mama duk sun zo tarbar sirikinsu. Haidar da Fatima ne suka shigo suka zauna a ƙasa. Taslim kuwa ta shige ɗakin Hajiya ta ɓuya, domin yanzu ba sa zama inuwa ɗaya da Haidar. Abinci aka baje, kowa yana ci ya ƙoshi. Fatima ta saki jiki ta ci abinci duk da cewa ba son ci take ba. Bayan sun kammala ne kawai Alhaji ke kallon su. Alhaji Sale zai shiga tattaunawa da iyalai. Haidar da Allah Allah yake a zo kan zancen nan nasu da Fatima. Zuwa can Alhaji Yusuf ya ce, "Baba, baka ce komai ba kan maganar Haidar da Fatima." Da sauri Alhaji ya mai da kallon shi gare su ya ce, "Na ɗauka kun gama komai, kuna nufin yanzu maganan bata ƙare ba, ba gidansu suke ba? Na ga tare suka taho, me kuke jira to?" Hajiya Yadiko ta yi sarraf ta ce, "Alhaji, ba za ta koma ba, sakin ta fa zai yi. Idan Allah ya sauke ta lafiya sai ta yi aure." Da sauri Alhaji ya ce, "A wani dalili?" "Ba zai yiwu ba, wannan aure da kuke gani ko bayan raina ban yarda a raba shi ba. Abin da ya faru da ya riga ya faru, gashi har ma na ji kina cewa an samu rabo." Shiru suka yi dukkansu sun kasa kunne. Zuwa can Hajiya ta ce, "Alhaji, kana nufi duk rashin kunyan da Haidar ya yi ya ci bilis kenan? Wace kalma ce bai kira ni da ita ba? Har fa habaici yake mini. Ko ɗazu da ya zo sai da ya kalli ido na ce min duk ɗan baƙin ciki sai ya mutu." Murmushi ya ce, "Ya yi daidai da ya faɗi haka ai. Ya za ki ƙwace masa mata?" Ya juya kalli Haidar da ya dukar da kai ƙasa ya ce, "Ka tashi ka ɗauki matarka ku tafi gida, idan kana da hankali wannan ya ishe ka ishara." Cike da farin ciki Haidar yake godiya. Fatima ta ɗago fuska cike da hawaye, hararan da Alhaji Yusuf ya mata ne ya sa ta mai da kai. Haidar ko tuni ya miƙe ya je gaban Fatima ya ce, "Tashi mu tafi, ko sai na ɗauke ki ne?" Hajiya ta ce, "To, Ga rashin kunyar aiko. Cike da dariya Alhaji ya kalli Hajiya ya ce, "Haba Fatima, me yasa kike abu kamar wadda rikicin tsufa ya kama ne? Menene ya kai kunnen ki gurin su?" Haidar kuwa tun da Fatima ta miƙe yayi waje, bai tsaya jiran me za su tattauna ba. Suka isa gida sai ka ce kura mai. Fatima kuwa jifa jifa take share hawaye. Suna shiga barin su ta gan shi duk yayi ƙura, duk duk komai haka dai, duk da babu ƙwari a jikinta ta gyara gidan tana hawaye. Haidar bai zauna ba inda ya taya ta. Zuwa can Haidar ya ce, "Fatima, kukan me kike bayan mun riga mun gama magana?" Hannunsa ya sa ya riƙe ta ce, "Ki bar aikin nan, zan ƙarisa, je ki wanka ki huta ki sha magani." Fatima ta yi wanka ta sha magani, bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Haidar ko lokacin da ya ƙarisa aiki kuwa ya fito daga wanka, shi ma kusa da ita ya kwanta. Gani yayi baccin nata yayi nisa, don haka sai ya jawo ya ɗago kanta yana ɗora kan ƙirjin shi, hannun shi duka biyu yana zagaye da ita. A haka suka daɗe ga baki ɗayansu bacci suke ta sharawa. Su Ummi kuwa sai da yamma likis suka dawo, ita ma yau dai cikin farin ciki take, don haka suna dawowa kicin ta shiga domin ɗaura abincin dare. Tare da Taslim aka yi komai aka gama. Ƙarfe 5:59 Haidar ya farka, ya yi mamakin gudun lokaci. A hankali ya fara tashin Fatima ta buɗe ido. Bata gama watsakewa ba ta ji wani fitsari da ya kulle mata mara, don haka ta tashi da sauri ta yi toilet. Haidar ya bi ta, fitsari ya samu tana yi saboda yadda fitsarin ya matse ta har wani limshe ido take. Haidar na riƙe da ƙofa yana kallon ta. Zuwa ta ce, "Alhamdulillah ya Haidar, ka gani?" Ta ce, "Alhamdulillah ya Haidar, ka ga ciki ya fita ko?" Dariya ya so ya ƙwace mishi, da ƙyar ya iya daurewa. Ya ajiye ya ɗaga ta tare da faɗin, "Sannu Fatima." Langwabewa take wai ita a dole ga mai mara lafiya. Haidar kuwa cike da dariya har suka fito falo, kan kujera ta kwanta ta ce, "Ka je ka gaya wasu Ummi." Ɗaure fuska ya sanne ce, "Kin manta da abin da likita ya ce, ba ki son komai da sirri ne ko?" Turo baki ta ce, "To idan suka ga kuma ban haihu ba fa?" "Babu ruwanki, ki bar ni ne zan san yadda zan gaya musu komai." Washe gari da daddare Haidar ya shiga ɗakin Fatima cikin shigar da Fatima ke son gani. Zama ya kusa da ita sannan ya ce, "Fatima, ya kamata a ce yanzu mun san abin da muke yi, ya kamata mu gyara zaman mu, mu dinga sauke haƙƙin junanmu, mu yi zama na so da kyautata wa juna, so na amana ba wai na umarni ba." A hankali ta ɗago ido ta ce, Waye zai so ka yaya? Ya za a yi ma na so ka? Ya za a yi na so ka ya Haidar? Na so ya Salis kuma kai ma na so ka?" Fuskar shi a daure ce, "Fatima, ki daina yaudaran kanki, kuma ni bana so kina min maganar Salis. Addu'a kaɗai zaki mai. Matata ce ke a yanzu, kuma ni na san kina so na, yaudaran kanki kawai kike yi." Cikin rashin kunya ta ce, "Baka isa ka hana ni zancen ya Salis ba, ina ruwanka?" A zuciya ya miƙe ya je bakin ƙofa, tuno matsananciyar sha'awar da yake ji wadda ya kwana da ita, don haka ya fara takowa a hankali ya dawo gabanta ya tsaya. Ko kuma mai tunani sai kawai ya koma. Yana fita ta ja tsaki ta gyara kwanciyar ta. Haidar kuwa cike da tunani ya koma ɗakin shi, tunanin Fatima ya fara, yana so su kasance a cikin nutsuwa amma ya rasa ya zai shiru. Ya zuwa can wani tunani ya faɗo masa, dariya kawai ya yi sosai sannan ya yi ajiyar zuciya. Kan me ma zan damu kaina akan Fatima, yarinyar da ba wayo gare ta ba? Dariya ya da ya tuna Fatima, wai har murna take ta yi fitsari ciki ya zuba. Dariya ya yi sosai har yana riƙe ciki, sannan ya fesa turare ya nufi ɗakin Fatima cikin ƙwarin gwiwa, don ya san ya saba yi wa Fatima wayo, yi mata wayo ba abu ne mai wahala ba. Allah sarki. Lokacin da Haidar ya shiga ɗakin Fatima, samun ta ya tana bacci, kuma daga gani tana jin daɗin baccin, don haka ba zai tashe ta ba. A hankali ya hau gadon dab da ita ya kwanta, ya manna ta a jikin shi. Zuwa can ya sa hannu ya rungumo ta sosai, yana ya haƙura ya bar ta ta yi baccinta, amma ina, ba zai iya ba. Hannun shi ya fara wasa da shi a jikinta. Da sauri ta sa hannu ta riƙe nashi hannun ta ture shi gefe. Bayan nan kuwa sannan ta ce, "Ya wai me haka ne?" Hannun shi ya ƙara ɗorawa a jikinta a hankali ce, "Don Allah Fatima, ki haƙuri ki bani haƙƙina, wallahi a matse nake, na takura." Da sauri ta tashi ta zauna ta ce, "Ni dai gaskiya ya kai haƙuri ba zan iya ba." Shi ma tashi yayi ya zauna ce, "Fatima, ba za ki iya ba fa kika ce, ba ki san hukuncin matar da mijinta ya neme ta ta ki amincewa ba ne?" Da sauri ta ce, "Na sani, ai ni ba ni da lafiya, kuma ni ina gani kamar ma cikin bai fita ba, domin duk abin da nake ji ban daina ji ba har yanzu." Ɗaure fuska ya sannan ya ce, "Ya fita, to ya za a yi ki daina ji bayan har yanzu magani kike sha?"
Hannun shi ya ƙara kaiwa jikinta ya ce, Fatima, ki yi haƙuri mana, a matse nake fa. Ina da matsala, idan kika hana ni ciki na zai min ciwo. Miƙewa ta ta fara buga ƙafa tare da faɗin, ni dai gaskiya ka rabu da ni, bacci nake ji. Abin da Fatima bata sani ba, wannan abin da take yi ƙara rikita Haidar take. Zuba mata ido yayi kamar wani shashasha yana kallon TV. Ganin da yayi ya fara shiga yanayin nan, yanayin da in dai Fatima ta hana shi zai iya shiga matsala. Don haka muryar shi a ciki cike ce, to ya isa haka, na haƙura, zo ki kwanta. Ci gaba ta yi tare da faɗin, to ka zo ka tafi ɗakin ka mana. Ɗaure fuskar sa yayi sannan ya ce, Fatima, a nan ba zan kwana, kuma wallahi in kika ɓata min rai da safe zan je in gaya wa baba abin da kika mai. Tana jin ya faɗi haka ta tsaya cak kamar mai tsoron wani abu kuma ya kama ta, ta fara hawowa gadon nesa da shi ta kwanta. Ba da daɗewa ba bacci ya sake kwashe ta. Cikin bacci ta fara jin nishin Haidar, wasa-wasa ta ji abin ƙaruwa ke. Ta buɗe ido, ganin shi da ta yi a can gefe ya gudundune yana riƙe ciki ne. Da sauri ta matso dab da shi ta ce, ya Haidar, menene? Babu amsa, sai wani numfashi yake fitarwa, ga wani uban zufa da ke karyo mishi. Kalmar shi ce ta faɗo mata, idan kika hana ni ciwo ciki na zai mini. Kallon shi ta yi sosai sannan ta ce, ciwo cikin yake? Hawaye ta fara zubowa da shi, yana wani iri kamar numfashin shi zai ɗauke, don haka kuka take yi. Kuka ƙwace mata, cikin kuka take faɗi, bari na kira Ummi. Ya riƙe hannunta yana girgiza mata kai, kuka take sosai, abin da ya bala'in ba ta tsoro. Da sauri ta kai hannunta kan cikin Haidar gurin da yake riƙewa, ta ture hannun shi tana masa yadda ta ga yana yi, hawayenta suke sauka a ruwan cikin shi. Sun daɗe a haka, daga can ta fara ji kamar numfashin shi na sauka a hankali. Da haka ta gyara zamanta sosai, ta ɗauki kanshi ta ɗora kan cinyarta, ta ci gaba da abin da take. Zuwa can bacci ya ɗauke shi, don haka ta bi shi da kallo, gani ta har ya faɗa ya yi zuru-zuru, don haka ta fara jin haushin kanta domin ta ɗauki haƙƙin Haidar. A hankali Fatima ta kwana haka, ta kwana bata rintsa ba, don gani take kamar da zaran ta cire hannunta zai tashi. Kiran sallah ne ya tashe shi. Da sauri ya miƙe ya kalli Fatima, ta dokar da kai ya ce, Fatima, baki bacci ba? Me yasa haka? Baki da hankali ne zaki zauna haka? Kanta na ƙasa ta ce, ba na jin baccin ne. Shiru yayi sannan ya ce, tashi ki sallah to sai ki kwanta. Wanka ya je yayi ya tafi masallaci. Bayan ya dawo ya samu ya ta zaune akan sallaya. Wuce ta ya je bakin gado ya fara gyarawa. Da sauri Fatima ta miƙe ta riƙe zanin gado. Haidar ya sake ya ce, ki sake mana, gyarawa zan yi fa, sai ki kwanta. Ka bar shi dan Allah, zan gyara da kaina. Ya ce, a'a, ni zan gyara. Sake mata kawai domin yanzu ba ta son, baya son yi mata musu. Yana gamawa ita ma tana gefe, to zo ki kwanta. Ƙoƙarin cire hijabi take, don haka Haidar ya nufi fita. Har ya fara fita Fatima ta kira shi a hankali, ya Haidar? Dawowa ya tsaya yana kallon ta, kanta na ƙasa, ta ce, ya jiki? Murmushi ya ce, jiki da sauƙi. Yana kallon fuskanta, hawaye yana zubowa. Hannu ya miƙa ya kai ya jawo ta jikin shi, ce, kukan me kike? Bana so. Cikin kuka ta ce, kai haƙuri ka yafe mini, ni na jawo maka. Alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata, sai mu haɗu a littafi na ƙarshe wanda shi ma tare suke. A huta lafiya, sai mun haɗu a na ƙarshen.